Baba ta mashiriricin yarinya ce.
To.
Saboda ta fuskanci cewa Alhamis ya nuna ina santa. Shine take ƙoƙarin ta kafa masa wasu sharaɗai kuma na alƙawari.
To ai ni malam ban ga laifinta ba, kuma ina goyon bayan Maimuna. Saboda kakka manta fa idan ya aure ta ba a nan zai bar ta ba. Inda zai kai ta babu wani nata a kusa. Kaga tana da hujja da yasa ta yi hakan.
To, ni dai kam shaida ne akan babata.
To.
Bayan ƙoƙari da take da shi da sana'o'i da ta iya kala-kala. A ilimin mu alaikum salam.
Amu alaika
Yawa sanne.
Yar gidan baba.
Ilimin ma ba a banza. To yana ga kin tsaraf kin shigo kin baro kada kora mun ɗan kai.
A
A to kika kora mun shi ke ma baki zo na gidan ba.
in ban da abin kamala Maimuna ce ta kori Alkamis, wallahi faɗa ake tabɗi da.
A
Zo mana ki faɗi yanda aka yi.
A ƙyale ta.
Wallahi talla wannan dariyar tata.
Kai, ina. Wallahi ba zan taɓa amincewa da wannan sharaɗin da Kamis ya kawo ba. Zai zo gidan nan ya same ni. Haba, ina ko kaɗan.
Wai shin kai waye ce maka wai kowa yana da irin ra'ayinka ne? Shikenan kawai saboda baka da ra'ayin matarka ta yi aikin gwamnati sai ya zamanto kowa ma dole sai ya zama haka. Shi yasa ka sa matar makocinku ido ko?
Ah, maƙwabtaka ta gari kenan. Ko ka manta hadisin da yake cewa ka so ma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka?
Wannan ai ba soyayya ba ce. Ya ke ƙoƙarin ka haɗa mana koko da giya a nan.
Har ita mana. Kaga, kaga. Wai me yasa kuke ɗaukar magana na abin dariya ne? Ni fa a ganina duk namijin da ya san kansa, ya san mutuncin kansa, ba zai taɓa barin matarsa ta fita wani aiki ba. Makararre. Makararre.
Ni shi ne take na gurin ka dama ai.
Aha.
Haka yake kira na ai.
To in ba makararre ba waye kai?
Ai mun ban ga sa ido yanzu ganin idonmu.
Ka ce
Mutumin naka da matar maƙocinsa baffa.
matar?
Matar maƙocinsa baffa.
Kamis, wai yaushe zaka daina shiga abubuwan da babu ruwanka? Wallahi ina gaya maka wata rana idan baka yi hankali ba sai an jika a police station na mutane akan wannan shiga sharba shanin da kake.
Kaga, kai ai na daɗe da dawowa daga rakiyarka domin kai an daɗe da shanye ka.
To ni da zan samu ma a shanye ni ma kamar kunu ai da na zauna lafiya.
Aikin banza a ce wai banda lalacewa da sakarwa mace fuska, a ce wai matarka ce za ta ɗauke ka ta kawo ka wajen aiki, sai ta kawo ka ta ajiye ka sannan ta tafi wajen nata aikin. Shi yasa ka gan shi nan kullum yake zuwa a makare da wata jaka a sakale.
Ina Kamis, har wani lokaci zaka ɗauka kana gaya min wa'annan lakcocin naka na baibai? Na gaya maka ba za su shiga ba, ba su da muhalli. Da zan baka shawara karɓa, ka zagaya ga Nura can ka je ka same shi, sai ka bashi shawara tunda kaga shi yanzu shi ke da niyyar shiga daga ciki, amma ni ina ni ina kai ai aba.
To ai kwantar da hankalinka, akwai wani abin da baka sani ba. Ni yariyar da zan aura ba ta da wani matsala. Ka san dalili? Saboda secondary ce, secondary school kaɗai ta gama. So kaga ba na cikin wannan ma ni maganan kwata-kwata.
Mutumina ya fi maka mutunci. Eh?
Wai kai dan Allah me yasa baka da ra'ayin barin matarka ta aikin gwamnati ne?
Ai bari ka jin gaya maka, ba ma aikin gwamnati kaɗai ba. Kai ni fa a ganina ko sana'a ba zan iya barin matata ta yi ba. Domin ni tunda na shirya zan yi aure, na shirya ne fa domin in huce wa zaman tuzuranci da na yi.
Ni kuma a tunanina hakan ai ba gaza bace ba. Idan aka ce tana aiki, shi kanshi aikin da take taimako ne a gurinka, ba ma kai kaɗai ba, hatta 'ya'yan da za ta haifa taimako ne a gare ta.
Ba iya su ba, har kai kanka za ta taimake ka. Don wani abin zai iya tasowa daga ɓangaren danginka ko ɓangaren danginta wanda ba kama sani ba, za ta je ta yi.
An zo wajen.
Dama irin wannan ranar nake so ta zo. Ashe ba a banza kuke ja da magana ta ba. Ai sai ku fito fili ku gaya min tallafi kuke nema. Shi yasa kuke neman ku auri mace wadda take yin aiki domin su dinga taimaka muku.
Ai dama shi aure cuɗe ni in cuɗe ka ne. Taimakekeniya ake yi sai a zauna lafiya.
A wajen ku ba? Amma ni a wajena babu dalilin da zan ba wa mace littafin da za ta buɗe shafin yi min gadara da rashin mutunci a cikin gidana.
Kai wani lokacin wani irin murɗaɗɗen mutum ne kai Kamis. Wace irin magana ce wannan da Allah kake yi?
Wato Hamza, kana ji? Daga lokacin da ka ba wa mace lasisin yin aiki ta fara jin wani taro da kwabo a hannunta, to shi kenan ta buɗe shafin yi maka duk wani abu da ta ga dama na rashin mutunci da ƙin bin maganarka.
Lallai yau Kamis ka zo mana da wata sabuwar darasi wanda bana tunanin akwai mai ɗauka. Kowa dai ya janye.
Kai kam ai dama ba za ka taɓa fahimta ba, domin yanzu ne auren yake fara ƙwanƙwasa maka ƙofa.
Kai da ka fahimta ai sai ka fahimtar da mu.
To ai Hamza ganewa ne ba kwayi. Ai su mata da kake ganin su zuma ne su sai da wuta. Bari in baka misali da kai kanka Hamza. Tsakaninka da Allah matarka tana
Dan Allah dakata, dan Allah dakata. Wai har sau nawa zan dinga gaya maka cewa ka daina ba da misali da rayuwata. Rayuwata da rayuwar matata rayuwata ce, ba rayuwarka bace ba.
Wallahi Hamza kana ruwa tsamo-tsamo, amma wata rana za ka faɗa min da bakinka.
Yanzu kai dama duk wannan zagaye-zagayen da kake wajen karare na ka ne?
Ƙwarai kuwa. Ai abin da baka sani ba Kamal, daga lokacin da mace ta fara kama kuɗi a hannunta, to wallahi baka isa ka tankwara ta ba. Babu wani abu da ka isa ka yi mata. Amma kuwa idan ta san cewar ka fi ƙarfin gidanka, ka tsare gidanka, komai da ya taso kai kake zara kuɗi ka fitar a yi, to a lokacin ne za ka ga wani sabon ladabi da biyayya da kuma bin duk wani umarni da ka saka a gidanka.
Yanzu na gano ka. Kawai ka fito fili ka gaya mana ka ce ƙyashi kake wa matarka, baka san ta samu abin da za ta dogara da kanta.
Wai ni ina magana samo matarka aiki ta kwana ne?
Na ruwanka.
Yallaɓai, waɗannan takaddun ai su ne takaddun budget na kamfani da muka yi na last month.
Ok, na ji takardun last month ne. To amma me yasa kashiya zai tura min da su?
To, ranka daɗe, ban san me shiga kan Kamis ba. Ka san shi kashiya baya nan. Kamis shine assistant ɗinsa. Shi yasa muka ce tunda abin nan ya ɗauki fayil ɗin ya kai. Ina ganin bai fahimci abin da nake nufi ba ne.
Ok. Idan na fahimce ka yanzu, kana ce da ni komai yayi daidai kenan.
Ƙwarai kwarar labai. Mun riga mun yi budget. Da muka yi budget mun gama, sai kuma aka ƙara samun ma'aikata. Sai na ce a ajiye wannan a kuma yin sabo.
Yes, amma if that's the case, ina ganin wannan is of no use for this file.
Haka ne, ba shi da amfani. Mun riga mun yi budget mun gama komai. To ina tunanin bai fahimci abin da nake nufi ba. Lokacin da na ce a ɗauki fayil na budget a kai maka, sai kuma ya haɗa da shi.
Shikenan. Yanzu hankali na ya kwanta. Kuma komai zai zama daidai. Dan jiya I had a sleepless night. Ko rintsawa ido na bai ba. Kawai ba kuma komai ba ne tararraban irin kuɗin da ake buƙatar kamfanin nan ya fitar.
So ya kamata dai mu tsaya mu saisaita abubuwa kafin mu tafi ko?
Ni kaina ranka ya daɗe yanzu na samu nutsuwa. Ai ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba da na gan ku kun zo da sassafe. Ban tunanin kan ma wannan magana ba ce, tunani nake tunda har na ga kun zo da sassafe wataƙila wani laifi aka yi ka zo kan maganar. Amma ni kaina ranka ya daɗe yanzu na samu nutsuwa.
To ai kai gwanda tashin hankalin da ke ciki da irin kwantumin ruwan da ake shirin yi. Ni yanzu idan aka ce da ni a fitar kuɗi daga jikina, ai an sa ni cikin tashin hankali. Ga irin situation ɗin ƙasar nan, ga yadda tattalin arziki ya zama. Ni na can da na saki jikina sakata na wala cewar Na gama komai, kawai rana ɗaya sai a dawo min da hannun agogo baya, a maido min da aiki baya. Anyway, ba damuwa, ku tashi mu tafi ko?
Magana ta Allah, magana ta Allah, Kamis baka kyauta ba. Wannan ai zalunci ne.
San kai ne. Yaya kun yi kun riga kun gama magana a baya, an gama komai, yanzu saboda zunzurutun rashin mutunci ka canja?
Kaga da Allah, look. Dukkaninku ba wanda yake so a shiga cikin al'amuran gidansa. Labari kuka tambaye ni, na ba ku labari, shikenan, ku tsaya iya abin da na tambaye ku. Domin na gaya muku ne ba wai dan ina neman shawarar ku ba. Saboda haka dai abin da kuke so ku faɗa, ku faɗa. Ni ba shawarar ku nake nema ba. Kin banza.
Me yasa kuke mamaki?
Amma gaskiya Kamis mugu ne. This is unbelievable. A yadda yake da tunani, wallahi ban yi tunanin zai yi wannan dakikancin ba. This is haba, this is mad, this is madness now.
Wato ni abin da ya fi tayar min da hankali ma shine, it's understandable idan ya ce ba za ta yi aikin gwamnati ba. Amma ya ce ko da business saye da sayarwa ba za ta yi ba, ai ka san zunzurutun hasada da baƙin ciki ya fito fili.
Mamaki yake baku? Kun manta waye shi? Kun manta daga ina yake? Kun manta background ɗinsa? Ai idan har kuna tuna da shi wane ne, bai kamata ya bata muku rai ba.
Are we going now?